Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Akwai So, kashi na 16. The Suitors. Zawarci wani littafi ne mai zaman kansa a rayuwar Hajiya Sakina. Ba ta yi tsammanin akwai wanda zai damu da ita a shekara 43 ba. Ga 'ya'ya shida, ga jika ɗaya, ga uban ƙiba da ta haɗa. Sai dai abin mamaki, har da 'yan samari sai ka ji wai ana sallama da ita. Ita fa ba wai ta bar gidan Alhaji Habibu don ta sake wani auren ba ne. Babu ma aure a gabanta yanzu. Yadda za ta samu ta koma makaranta shine a gabanta. Sai ga shi, tunda ta tare a gidanta ba a kwana ɗaya biyu ba a yi sallama da ita ba. Wasun takan fita ta ba su haƙuri ta ce ba aure za ta yi ba, wasu kuma ma sai ta ce wa mai gadi ya ce musu ba za ta fito ba. Wasa-wasa fa sai gashi har abokanan Alhaji Habibu sun fara zagayowa suna neman ta. Cikin 'yan uwa ma akwai wanda suka zo suka gabatar da kansu, balle kuma abokanan yayyinta da suke zuwa kamar ana turo su. Abin ya ɗaure mata kai. Daga baya da suka yi taɗin da Hajiya Safiya, sai take ce mata da yawa daga cikin masu zuwa neman ta kwaɗayin arzikinta ke kawo su. Ita ko da gasken aurenta za su yi, ba aure za ta yi ba, balle har 'yan kwaɗayi su samu dama a kanta. Shi ma tsohon mijin nata ya dage da kira akan kira, haka kawai ya tsiri kiranta kullum kullum, sai ya ce gaisuwa ce ko kuma ya ce yana son yin magana da Nazif. Ranan sai gashi a gidanta wai ya zo yi mata murnan sabon gida. It was so awkward ganinsa a gidan, sanin cewa shi ɗin ba mijinta ba ne. Shi kaɗai ne namijin da ba muharraminta ba da ta ba wa damar shiga falonta. Sauran a farfajiyan gida take sauraron su. Akwai kujera ma a wajen na zaman shaƙatawa dama. Lokacin da ta yi wa Alhaji Habibu tayin abinci, sai ya ce mata zai ci. Ta kawo masa abinci ya zauna ya ci har da cewa ya missing girkinta. Ya fara bayanin ita kaɗai ce matarsa da take masa girki da kanta. Sauran matan nasa ba sa girki, masu aiki ke yi. Ta ce masa Allah sarki. Da zai tafi ya ajiye mata kuɗi wai tukuncin abincin da ta bashi. Cikin zawarawanta da suka nace mata akwai Yaya Haruna, tsohon maneminta tun tana budurwa. Sai kuma Alhaji Abbas, wani aminin Alhaji Habibu. A Abuja ya fi zama shi ma, amma tsabar ƙarfin hali duk sati idan ya shigo Kano sai ya zo wajenta. Sai wani Professor Bello Aftaka wanda yake son aurenta saboda matarsa bata jima da rasuwa ba. Duk cikinsu babu wanda za ta iya aura, ba aure ne a gabanta ba. Ranar da yamma tana zaune ita da Alhaji Abbas, sai mai gadi ya buɗe gate ɗin gidan. Motar Alhaji Habibu ce ta shigo, ya fito daga mota, tun daga nesa yake watsa wa Alhaji Abbas harara. Kamar ba zai yi wa Alhaji Abbas ɗin magana ba, sai kuma ya daure ya zo suka yi musabaha, sannan ya shiga cikin gidan. Alhaji Habibu ya zauna a falo, Nazif yana ta masa taɗi amma hankalinsa na waje. Agogo yake ta dubawa, sai da ya cika minti 19 da shigowarsa gidan kafin Alhaji Abbas ya tafi, Hajiya Sakina ta shigo falon. Sannu da zuwa Alhaji, ta gaishe shi amma da ƙyar ya amsa saboda Nazif na wajen. Ba mu waje Nazif, ya faɗa don ba zai iya haƙuri ba. Nazif ya miƙe ya wuce ɗakinsa. Yanzu Alhaji Abbas za ki aura? Shi ma fa kuran mata ne, ki daina ganin sa da farin gemu. Mami ta yi murmushi ta ce, ni ban sa ka bincike a kansa ba. I'm just worried about you ne. Ba za ki iya ɗaukan abin da yake ba, shi fa har maza. Sai ya yi shiru. Kana kishi kenan, ta faɗa cikin raha. Ta yaya ba zan yi kishin ki ba Sakinatu? Wallahi na canja. Idan kika bani dama na biyu, ba zan yi wasa da damar ki ba. Zan baki gida a Abuja ki zauna kusa da ni. Zan nema miki duk makarantar da kike so ko a Najeriya ko a ƙasar waje. Ki taimaka min Sakinatu. Ba zan iya juran ganin ki da wani namijin ba. Alhaji kenan. Ni Sakina ai ba kalar matan Abuja ba ne. Ga Hanan, ai za ka iya tafiya da ita Abuja ka rage sintirin zuwa Kano. Ya yi shiru saboda baya son a fara tone-tone. Saboda kishin da ya cika masa zuciya, ko ruwa bai sha ba a gidan, ya kama hanya ya tafi. Sati ɗaya da tafiyarsa sai ga kira daga Yaya Yusuf. Da yamma ta shirya ta je gidansa ta same shi. Ba shi kaɗai ba ne, har da Yaya Musa da Yaya Ibrahim. Su ukun suka saka ta a gaba da faɗa, wai an faɗa musu mutane na zuwa can gidanta suna neman ta. Ke ba yarinya ba ce Sakina. Idan auren zaki ki fitar da mutum ɗaya ki aure, wannan da ake ta maganar maza na shiga na fita a gidanki babu daɗi. Maza na shiga suna fita?
Yanzu Yaya Yusuf, idan aka kawo maganar nan wajenka ba za ka kare min mutunci na ba? Ba maganar kare mutunci ba ne, mutane suna magana. Ana yawan ganin motoci na shiga gidanki, Yaya Musa ya faɗa. Daduro na fara, ta faɗa kanta tsaye saboda ba ƙaramin bata haushi suka yi ba. Ita kaɗai ce ƙanwarsa mace, amma ba su damu da halin da take ciki ba. Wani maganar banza ne wannan, Sakina? Yaya Musa ya faɗa a fusace. Ya ƙara da cewa, Habibu ya same ni akan idan kin amince yana so ya mayar da ke ɗakin ki. Yaya Yusuf ya ce, ni ta wajena akwai Professor Aftaka ya min magana. Yaya Musa ya ƙare da faɗin, cikinsu ki zaɓi ɗaya ki yi aure shine mutuncinki. Babu wanda zan aura a cikinsu. Dukkansu uku suka kalle ta da mamaki. Ban rabu da Alhaji Habibu don na sake wani auren ba. Karatu zan yi. Idan Allah ya sa akwai rabon wani auren a gaba, to, idan kuma babu rabo, zan ci gaba da kula da ‘ya'yana. Kin kuwa san ba za mu zuba miki ido ki zauna haka maza na sintiri a wajenki ba ko? Yaya Musa ne da wannan maganar. Sai a lokacin Yaya Ibrahim ya ce, ki duba yadda ‘ya'yanki za su ji idan suka ga ana zuwa zance wajenki kullum, ba za su ji daɗi ba, Sakina. Na gode sosai da shawarwari da kulawarku, amma magana ta ba za ta canja ba. Duk wanda ya zo neman aurena ta hannunku ni ban yarda ku karɓe shi ba. Ina da hankali, na san me nake so, kuma na san meye ya dace da ni. Kamar yadda na faɗa, karatu zan koma. Idan da rabon aure a gaba har na tsaida mutum, zan gabatar muku da shi. Daga haka ta ce musu za ta tafi. Babu yadda suka iya, ita ba yarinya ba ce. Yaya Musa ne ma ke ta kufar baki, wai ba za su zuba mata ido haka ba. Idan tana son zaman kanta, to ta tabbatar ta daina ba wa mutane dama suna shiga gidanta. Mace kenan. Ko a budurwa, ko a matar aure, ko ma a bazawara, ba ta da ‘yancin yin gaban kanta. Idan mace ta cika zaƙewa, cewa ake za ta bauɗe. Ranar wata Asabar, watanni 6 da auren Hanan da Alhaji Habibu, sai ga shi da safe a gidanta ƙarfe 9 ko karyawa ba su yi ba. Lafiya dai ko? Ta faɗa ganin Alhaji a gidanta da safe haka. Hanan ta haihu, ya faɗa yana kallon ta. Allah raya, ta faɗa bata san dalilinsa na zuwa mata gida da sassafe don kawai ya faɗa mata haihuwan Hanan ba. Jinin yaron B ne kuma SS genotype. Ban gane ba. Yaron sikila ne. A jiyan suka tabbatar mana a asibiti. Allah sarki, Allah ya bashi lafiya. Mami ta faɗa tana kallon Alhajin da yake ta faɗaɗa murmushinsa. Sakinatu, yaron ba ɗana ba ne, ni AA ne, ita Hanan AS ce. Duka 'ya'yan da na haifa babu SS, ke AA ce, Baraka AS ce kuma ba mu haifi SS ba. Risikat ma AA ce, Maman Kabir AS ce, kuma Kabir ɗina ba SS ba ne. Babu yadda za a yi yaron ya zama nawa. Na san ba naka ba ne, Mami ta faɗa tun da dai dalilin zuwansa gidan don ya tabbatar mata da hakan ne. Kin yarda ba ɗana ba ne? Tabbas ba ɗanka ba ne, amma ka san rufin asirinka shine ka rungumi yaron ka riƙe shi kamar naka. Ai na riga na faɗa wa Alhaji Sambo kuma an ɗauki jinin yaron za a yi gwajin DNA, idan result ya fito har Lagos zan kai masa na tabbatar masa cikin ‘yarsa ba nawa ba ne. Mami ta ƙaƙaro murmushin takaici ta ce, kana ga hakan zai canja cewa ka kwana da ‘yarsa ne? Idan ta nuna masa bidiyon ka da take da shi, abin da ka yi wa ‘yarsa ba zai gogu a ransa ba. Na sa an goge bidiyon, sai da aka yi hakan kafin na amince da auren. Alhaji kenan. Ka dai bi a hankali, kada a fara tone-tone. Ka rungumi yaron da Hanan ta haifa kamar naka, shawarar da zan baka kenan. Alhaji ya buɗe baki yana kallon ta, gwiwarsa a sace. Ya ɗauka da wannan maganar zai iya shawo hankalin Sakinatinsa, amma kash. Kada ku manta, ku danna mana subscribe. Na gode,